To fa, cece-kuce ya ɓarke a shafukan sada zumunta, musamman ma Instagram, Telegram da TikTok, sakamakon ganin shaharar jaruman nan wato Hadiza Gabon ta rage ƙiba one time ba tare da tsammani ba, yayin da ta fito ta bayanin yadda abin ya faru da yadda abin yake. Ko da a ce 'yan mata 'yan uwanta za su yi sha'awa ko za su jarraba su gani, 'yan matan da suke da jiki babba wanda suke ƙoƙarin su ga sun rage sakamakon rawa da ake yi a bidiyoyin Hausa da wanda bai kamata ba, da kuma sauran wasu abubuwa wanda ake yi da waƙoƙi da kuma shirye-shiryen fina-finai na Kannywood. A wannan baiwar Allah shahararriyar jaruma wato Hadiza Gabon ta fito ta yi bayani tsara game da abin da ya faru ganin yadda rage ƙiba one time, yayin da ta ce tabbas ta ga sashen ta na comment na sada zumunta comment ya yi yawa. To yanzu dai sai ku gyara zama tsaf domin yadda za ku ji wannan magana daga bakin mai ita. Amma kafin mu kai da wannan mataki, kada ku manta da subscribing da comment da liking akan bidiyon mu kuma akan lokaci, domin shi ne fa iya ƙara ba ku damar samun wasu shirye-shiryen na ingantattu da mun ɗora daga tashar tamu ta Malafasa TV. To fa, tabbas fa shahararren jaruman nan wato Hadiza Gabon, abin da ta yi ya rage kuma sannan ya ba al'umma da dama mamaki ganin yadda ba a tsammani ba a zato ba ta zuke baki ɗaya ta rage ƙiba, yayin da da ake ganin ta da hips da abubuwa da mata ke buƙata, amma ita yanzu ta rage. To kuma dalilin ta? To muna so mu ji dai daga bakin ta idan ta yi magana a sashen ta na da tsarukan sada zumunta. Allah da ba za mu manta ba, za mu san yadda za mu yi da muke fita domin ganin kawo muku wannan rahotannin da muke jira mu amsa daga bakin ta, yadda ta bayyana da abin da ke faruwa na dalilin da ya sa ta rage ƙiba da kuma sauransu. Mu ɗora cikin shiri na gaba domin jin wasu tattaunawar mun ɗora. Huta lafiya, sai mun na alfahari da kuma soyayya masu zuwa akan aka yi. Huta lafiya.